Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanto muku littafin Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku yi sauraro lafiya. Shi kuwa AS Mai Nasara bai san abin da ke faruwa ba daga duka ɓangarorin, saboda tun bayan dawowar shi hutu daga Kano bai ƙara samun wani lokacin zama ba, rabansa da gida har ya manta, sai dai yawo a sama kawai kamar wani tsuntsu, duk domin cikar burin Umma. Wayar sai ta kwana 2 a kashe. Wani lokacin hutun kwana ɗaya yake samu in wani pilot ɗin ya karɓe shi, ko kwana 2, ta ina zai dawo gida? Shi yasa daga Umma har Daɗi sun kwana 2 ba su ji daga Mutallib ɗin ba. Ba su damu ba saboda yanayin aikinsa. Umma kuwa su Alima ke damunta, har dai ranar ta miƙa musu waya ta ce su kira shi. Suka kira, wayar shi na kashe. Asiya ta ce ƙila yaya yana sama ne shi yasa, da haka suka yarda da maganar Asiya na cewa wayarsa tana kashe ne saboda yana sama. Ta ɓangaren Humaira kuwa, yau ta kama Asabar ɗin ƙarshen mako. Umma tun wajen 8 na safe ta ɗau hanyar Ringim ita da Hamisu direba. Bata zo da su Alima ba, suna makarantar hadda, sai dai ta ba su kuɗi a hannunsu wanda za su yi amfani da shi wajen hawan adaidaita in an tashe su, tunda ita da Hamisu sun yi tafiya. Rashin samun wayar Amina shi ya fi ɗaga mata hankali, shi yasa ta yanke shawarar tahowa ta ga ko lafiya. Bayan sun yi magana, Daɗi ya tabbatar mata ba zai zo ba wannan satin, sai ta ce ya bar ta ta je Ringim ta gano Amina, ya amince. Shine yau ɗin suka ɗau hanya. Suna tafe tana ta tunani, bayan Amina ba wacce za ta iya kai ma kukanta ko damuwarta, saboda duk duniya ba ta da kamarta. Shi yasa ta yanke shawara in ta je ta ga Amina za su tattauna abin da ke neman faruwa da ita akan ɗanta Abdulmutallib. Ƙarfe 10 na safe ta yi mata a ƙofar gidan Baba Hayatu, ta iske shi a waje shi da jama'arsa. Da farko bai gane ta ba saboda gaskiya ta fi shekara rabanta da garin. Ko kiwonta ma Amina ke kular mata da shi. Lokacin da ta rankwafa tana gaishe shi, lokaci ɗaya tana gyara zaman mayafin da ke kanta. Baba Hayatu ya ɗago yana amsa gaisuwar kafin ya ce, "A'a, wa nake gani kamar Hajiya Fatima?" Umma ta yi murmushi kafin ta ce, "Ni ce malam." Baki ya riƙe kafin ya ce, "Masha Allahu, yau a gari kuma, sannu da zuwa." Ta amsa da yauwa, suka ƙara gaisawa kafin ta wuce cikin gida. Hamisu direba yana cikin mota bai fito ba. Inna Mera na tsakar gida tana shanya shinkafa a manyan tabarmu da ke filin tsakar gidan. Bayan ta gama, ta ji sallamar Umma, ta ɗago tana amsa ba, lokaci ɗaya ta miƙe tana mata maraba da zuwa. Ta ƙara gare ta da hanzari ta washe baki tana faɗin, "La'ila." Hajiya ta faɗa tana dariya. Umma ta saki murmushi tana faɗin, "Na'am Mero, na same ku lafiya?" Inna Mero ta buɗe murya tana faɗin, "Yaya, fito ki ga abun mamaki, fito yaya," ta faɗa tana dariya, ita ma Umma murmushin take. Hajiya na ɗakinta, ta ji Mero na kiranta, ta fito da sauri tana faɗin, "Lafiya irin wannan maganar ta maƙale ni?" Sakamakon ganin ‘yar uwarta ƙwara ɗaya tak a duniya. Ido ta waro kafin ta ce, "Ya Fatima." Umma ta ɗago tana kallon ‘yar uwarta, idonta ya ciko da hawaye, ta ce, "Na'am Aminatu." Ai da sauri suka isa ga juna suka rungume. Hajiya tana faɗin, "Shikenan ya yi shiru ba labarinki, na so zuwa, malam na saka min rai ban samu dama ba. Wallahi ina shirin zuwa Kanan saboda zuwan bikin ɗanki." Umma ta kalle ta tana faɗin, "Ni ma na yi ta kiran wayarki ban samu ba, hankali na ya tashi, na ce bari na zo na gani. Ɗan wane ne zai yi aure ba dai Suleiman ba?" Hajiya ta ja hannun Umma tana faɗin, "Mu shiga ciki yaya, sai mu tattauna," ta faɗa suna saka kai cikin ɗakinta. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon suka yadda zango wanda Umma ta sa aka yi wa Hajiya, ta sa aka kawo mata a mota har gida. Suna zama sai ga Inna Mero da fiyo wata guda uku a cikin filet ta ajiye. Zama ta yi suna ƙara gaisawa da Umma kafin ta fice ta basu waje. Sai da Umma ta sha ruwan kana ta cire mayafin jikinta tana faɗin, "Amina, yaushe ne bikin Suleiman ɗin? Lalle na daɗe ban gan shi ba, yanzu har ya isa aure?" Hajiya ta ce, "Haba yaya, Suleiman fa ya girma, shekara nawa ne tsakaninsa da mai sunan Baffajo?" Umma ta yi shiru ba ta yi magana ba. Ganin haka yasa Hajiya saurin faɗin, "Yi haƙuri, mantawa nake da maganar ki wallahi." Murmushi Umma ta mata kafin ta ce, "Tsakaninsa da Zainaba ma shekara ne gar in ba zan manta ba Amina, domin na zo sunan Murja. Baffijo na yawansa ko ina da ƙafarsa, kin ga kuma shi ko maganar auren ma bai taɓa yi ba." Hajiya ta ce, "Ikon Allah, haka ne kuwa yaya. To amma aikin san yanayin rayuwar tasu ba ɗaya ba.
Domin ma su sun dage sun ce sai sun yi karatun nan na zamani, da ta san iyayensu ne ƙila ma yanzu suna da zuri'a. Ta faɗa tana kallon Umma cike da mamakin yadda yau ta saki jiki ana hiran Baffajo da ita. Jinjina kai Umma ta yi kafin ta ce, haka ne kuma, Allah ya sanya alheri, ya wajen su Murja da Asiya da Zainaba, fatan kowa lafiya ko? Hajiya ta ce lafiya lau, jiya ma Hasiya ta bar nan ta yi ta cewa ban kyauta ba, har yanzu ban neme ki na shaida miki bikin Sulaiman ba. Umma ta ce ai ba komai, gashi na zo insha Allahu da ni za a yi, yaushe ne bikin? Hajiya ta ce yau saura sati 3. Yayi Umma ta gyaɗa kai kafin ta ce Allah ya kai mu, ina ya samu matar ne? Hajiya ta ce ‘yar gida ce, Humaira ce diyar Baba Umaru. Umma ta ce Allah sarki, ya Balaraban kwana da yawa ba mu haɗu ba, ni ina ga rabona da ganin ta tun bikin yaron nan nata da kika gaya min na zo. Hajiya ta ce Nasiru an yi haka kuwa, wai wajen shekara 4 fa yaya, tana nan lafiya, ko da yaushe ta zo muka haɗu sai ta ce na gaishe ki in mun yi waya. Umma ta ce ba shakka tana da kirki, kafin na tashi za ki raka ni mu gaisa. Hajiya da ta ji daɗi kuwa, yaya kin san ita ma yaron ta Gaddafin da suka yi karatu da Suleiman shi zai auri Aliya yar wajen Mairo da ke wajena. Umma ta washe baki tana faɗin ikon Allah, abu yayi kyau, duk rana ɗaya za a yi kenan. Hajiya ta ce eh wallahi yaya. Umma ta kaɗa kai tana faɗin Allah ya kai mu lafiya ya kuma sanya alheri. Hajiya ta amsa da amin kafin Hajiya ta miƙe tana faɗin yaya yaran ne, ina su Alima da Asiya, ina Baffajo? Umma ta ce duk suna lafiya, su ma sun tada rigima dan Allah na taho da su. Na ce a'a ba zan kwana ba shi yasa. Hajiya tana shirin fita ta ce ayya yaya kin ga su masu Aliya suna roƙona na kira ki a waya na roƙar musu ke ki bar su Alima su zo bikin su ko da ba za su zo walimar saukar su ba. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Bata daɗe ba ta dawo da kular abinci da lemon kwalba ta ajiye wa Umma a gabanta tana faɗin yaya ga abincin nan. Umma ta gyara zama tana faɗin karki damu, sai da na karya kafin na fito daga gida, amma an jima kafin na tafi sai na ci. Hajiya ta jinjina kai kafin Umma ta ci gaba da faɗin insha Allahu zan zo da su lokacin bikin, amma walimar saukar ne ban yi alƙawari ba domin su ma suna makarantar, gashi suna jarabawar shiga SS2 ne, ba na so na raba musu hankali ne. Hajiya ta ce gaskiya ne yaya. Shiru ya ɗan biyo baya kafin Hajiya ta kalli Umma tana faɗin wai ni kom yaya ki gafarce ni, har yanzu Baffaji bai dawo wajen ki ba, yana can ikon yana waƙoƙin. An so samu Umma inda ke mata ƙaiƙayi. Ajiyar zuciya ta soke kafin ta ce duk da matsalar shi ta kawo ni Amina, na rasa wa zan faɗa ma damuwata, na ji daɗi ke kaɗai ce ‘yar uwata, ke kaɗai ce za ki iya fahimtar halin da nake ciki. Hajiya hankalinta ya tashi ganin idanuwan Umma sun tara ƙwalla, da sauri ta matso kusa da ita ta kama hannunta tana faɗin yaya me ya faru ne? Ko wani abin ne ya faru da mai sunan babban ne? Ban sani ba. Umma ta miƙe tsam tana riƙo hannun Hajiya lokaci ɗaya tana faɗin maganar ba ta nan bace Amina, mu shiga ɗaka cikin uwar ɗakin ki sai mu tattauna. Bata yi gardama ba ta miƙe, hannayensu na sarƙe da na juna zuwa uwar ɗakin Amina. Kan gadonta na katako suka yada zango lokaci ɗaya Hajiya ke faɗin ina jin ki yaya. Umma ta buɗe baki ta fara magana. Amina zan ƙara rasa ɗana a karo na biyu saboda kuskure na Amina. Latifa ba za ta bar na huta ba, ta raba ni da mijina, ta kuma sake nisanta ni da ɗana na har abada. Ta faɗa tana matse hannun Hajiya. Lokaci ɗaya tana sakin kuka. Hajiya ta yi kasake tana kallon Umma cikin tausayi kafin ta riƙe hannunta tana faɗin subhanallahi yaya kuma me ya faru? Nan Umma ta kwashe komai ta gaya Hajiya, ta ƙarasa da cewa Amina ya zan yi? Sa'id goya mata baya zai yi, ta ƙara nisanta ni da ɗana. Amina ki bani shawara, ya zan yi? Kaina ya kulle, na rasa mafita, na yi kuka kamar raina zai fita, ban da mai lallashi na. Amina na yi rauni, na rasa ina zan saka rayuwata na ji daɗi. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka, ta yada kanta bisa cinyar Hajiya tana ci gaba da kukanta. Kanta take faman shafawa alamun lallashinta, ita kanta kamar ta fashe da kukan, sai da ta bari ta yi kukan son ranta ko za ta ji daɗin zuciyarta, kana ta saka hannu ta ɗago fuskar Umma lokaci ɗaya tana share mata hawaye tana faɗin a'a yaya, ita ma bata isa ta raba ki da ɗanki ba, sai dai in dan ke kika yi sakacin da mai sunan Baffa ya fi kusanci da ita fiye da ke yaya. Ta faɗa tana kallon ta ƙuri Umma ta mata da ido kamar mai neman agaji. Ganin haka ya sa Hajiya ta ci gaba da faɗin yaya duk wannan maganar babu wani mai laifi sai ke, baban su Alima ko matar shi ba su da laifi a cikin wannan batun, in ma suna da shi kaɗan ne yaya.
Ke da laifi kaso mafi yawa a cikin faruwar komai, ta faɗa cikin karaya da ɗacin zuciya. Umma ta saki numfashi, muryarta ta dishe saboda kuka, ta ce, me yasa zaki ce haka Amina? Kar ki manta abin da Sa'id ya yi min. Ya tafi ya bar ni lokacin da na fi buƙatarsa. Kin manta yadda ya nuna ba ni da amfani, ni ban yi ilimin boko ba, ban iya turanci ba. Kin manta yadda Latifa ta gurgunta burin ɗana, ta tallafa mai wajen cikar nata burin, ta mayar min da ɗaɗan nanaye, kuma shi Sa'id ya goya mata baya. Amina, duk kin manta wannan? Da sauri ta ce, ban manta ba yaya, na tuna komai. Amma ai ba ƙarya yayi ba, ba mu da ilimin zamani yaya, ko ki yarda ko kar ki yarda, fuka-fukai biyu da ake so kowanne mutum ya mallaka a nan duniya, mu ba mu da shi, fuka-fuki ɗaya muke da shi, shine na ilimin addini. Shin laifi ne domin abban su Alima ya ƙara aure da wacce ta mallaki duka biyu? Kar ki manta kin fi ni samun miji yaya, kin auri mai arziki da rufin asiri da kuma ilimi da wayewa, kuma wanda ya tashi a birni cikin wayewa. Kar ki manta yaya, mu tashin riga ne da bamu san komai ba sai kiwo da tatsan nonon shanu. Ba mu da wata wayewa na zamani, amma a haka ya aure ki kuma ya zauna da ke har kuka fara tara zuri'a. Ai kuwa yaya, inda kin tsaya kin yi duba da halaccin iyayen Sa'id gare ki, bai kamata ki juya mai baya. Kamata yayi tun a lokacin ki tallafi buƙatarsa da hannu bibbiyu, ko ba komai shi yana buƙatar wacce take da ilimin zamani a tare da shi, ko don ɓangaren aikinsa da rayuwarsa ta yau da kullum. Kuma in baki manta ba, tun Gwaggo Asiya na da rai, abban su Alima ya yi iya bakin ƙoƙarin shi ya ga kin sami ilimin zamani domin wata rana, amma kika ce ba za ki yi ba. To ina laifinsa a nan wajen? Ta hakan ne nake ganin ba shi da laifi ko kaɗan a ciki. Yaya, kishi ne kawai ya rufe miki ido yasa kika kasa hango abin da ni na daɗe ina hango miki. Ta faɗa hawaye suna zubo mata. Ta yi saurin gogewa. Umma kuka ya ƙara kama ta. Ta ma kasa magana saboda ba shakka duk abin da Amina ta faɗa gaskiya ne. Ta so kanta da yawa, tana kuma son kanta sosai. Da take tunanin Sa'id zai ƙara rayuwarta da ita a haka, ina laifin shi? Tana da tabbacin da ba don aure na Allah bane to har abada Sa'id ya mata nisa, ya fi ƙarfinta. Ganin yadda take kuka ne yasa Hajiya karkata kai tana faɗin, maganar mai sunan Baffa kuma yaya laifinki ne, abin da kika aikata ma ɗanki na cikinki babban kuskure ne. Ki duba yaron nan tun yana da shekara 10 kika watsar da rayuwarsa, kika raba sa da kowa nashi, kika hana shi raɓarki, balle mu ya raɓe mu. Yaya, saboda kuskurenki mai sunan Baffa in ya ganni a hanya ba zai iya gane ni ba, bai san ƴan uwan shi ba. Rabansa da shi tun yana yaronsa. Yaya, ko ina so na nemi ɗan ƴar uwata ba ni da iko kan hakan saboda kin ce matuƙar na ƙara miki maganarsa baki yafe min ba. Haba yaya, ta ya kike tsammanin damuwar da ya shiga na tsawon wannan shekarun da kika wofantar da rayuwarsa? Ina laifin shi domin ya zama mawaƙi? Da ya je ya zama ɗan fashi ko ya shiga ƙungiyar mashaya jini fa, ba gwara ya zama ɗan nanayen ba? To ashe kuwa kar ki ga laifin Sa'id domin ya ɗauke ɗan shi daga wajenki ya miƙa ma matarsa. Kar ki ga laifinta, kara ta yi miki wajen cikar burin ɗanki. Abin da ya kamata ke ki zama kan gaba, amma kika nuna ba haka ba. Kuma kar ki ga laifinta domin ta riƙe ɗan mijinta. Wannan kuma kaɗai ya isa nuna miki ta fi ki son abin da Sa'id ɗin yake so. Yaya, kin yi babban kuskure yaya, wanda gyara shi zai yi miki wahala. Ta ƙarasa faɗa ita ma tana share ƙwalla. Umma da ke kuka wurjanjan ta ɗago jajayen idanuwanta tana faɗin, duk naji Amina, duk abin da kika faɗa na yarda na ɗauka. Wallahi daidai da rana ɗaya Baffajo bai taɓa daina min biyayya ba. Duk da na nuna mai halin ko in kula bai bar ni ba Amina, yana zuwa inda nake kuma saboda ni ya cika min burina. Yanzu haka ɗana cikakken matuƙin jirgin sama ne Amina. Hajiya ta waigo tana kallon Umma. Kam ta ƙara damƙe hannunta tana faɗin, da gaske yaya, masu dai tuƙa jirgin sama irin wanda muke hawa da za mu Saudiyya ko? Duk halin da Umma take ciki sai da ta murmusa lokaci ɗaya tana faɗin, eh shine Amina, aiki yake ma da wani babban kamfani, duk da baya samun zama yana zuwa ganina lokaci bayan lokaci, in kuma bai zo ba zai aiko mana da saƙo. Wallahi Amina, duk iya tsawon wannan shekarun ba ranar da ba zan yi kuka saboda rashin ɗana ba. Amina, kin fi kowa sanin yadda na ƙwallafa rai akan mai sunan Baffa. Dan Allah ki faɗa min ya zan yi na dawo da ɗana gare ni, na ja shi a jiki ya ji shi ma a ransa bai yi maraicin uwa ba. Hajiya ta ce, akwai mafita yaya, kuma lokaci bai ƙure miki ba. Umma ta matso ta share ƙwalla lokaci ɗaya tana faɗin, yauwa Amina, gaya min ya zan yi, dan Allah ki bani shawara. Hajiya ta gyara zama tana faɗin, da farko dai ki cire komai a cikin ranki, ki kuma cire wannan kishi.
Yaya, ba shi da wani amfani. Na biyu kuma ki kira mai sunan Baffa ya zo, ki ba shi haƙuri ya yafe miki abin da kika aikata. Ki ja shi a jikinki yaya, ki nuna mai cewa ke ce uwarsa ta haƙiƙa. Na tabbata daga wannan lokacin ɗanki ya dawo gare ki na har abada kenan. Umma ta yi shiru tana gyaɗa kai alamun gamsuwa kafin ta ce, tabbas haka ne Amina, na gode da shawararki. Daɗin ɗan uwa kenan. To yanzu ya zan yi da maganar auren Sa'id? Ya ce zai haɗa shi da ɗiyar 'yar mataccen. Hajiya ta ce, yaya, mafita ɗaya ne, baki yarda ba domin ba zai saurare ki ba. Kawai bayan kin janyo ɗanki a jikinki sai ke ma ki zaɓo mai wata yarinya ki ce ga wacce kike so ya aura. Na tabbata ba zai ƙi zaɓin ki ba, ya bi zaɓin mahaifinsa. Umma ta yi shiru lokaci ɗaya ta zabga tagumi kafin ta ce, to Amina, ina zan sami yarinyar da zan aura Mutallib? Ko a nan kina ganin akwai wata mai hankali ko gidan su Balaraba? Hajiya ta ce, gaskiya dai babu, Aliya ce kaɗai, kuma kin ga an kusa bikinta da gidan Baba Umaru, kuma ba wata budurwa, Mai Jidda ce kaɗai ta rage. Da sauri Umma ta ce, Mai Jidda kuma yar wajen Balaraba ne? Hajiya ta ce, a'a, ɗiyar Larai ce abokiyar zamanta. Umma ta ce, in har kin yaba da hankalinta Amina, mai zai hana wadda ke buƙatar taimako in aka jefe shi da igiya ai kamawa zai yi Amina. Shiru Hajiya ta yi kafin ta ce, gaskiya yaya akwai matsala, ba domin komai ba sai ki yar uwarta ce ta jini. Ba zan ɓoye miki komai ba, gaskiya Mai Jidda ba ta da hali, sak halayyar uwarta Larai ta ɗebo. Da dai Humaira ce da a ce ɗan uwansa bai riga sa ba, ita kam 100% yarinyar ba ta da laifi, amma Mai Jidda kam a bar maganarta. Umma ta saki numfashi kafin ta ce, shikenan Amina, na bar miki komai a hannunki, dan Allah ki dan duba min ko cikin dangin mijinki ne. Hajiya ta ce, shikenan, amma kina ganin yaron da ya tashi a bariki zai so matanmu na ƙauye? Umma ta ce, dole zai so Amina, in an yi auren za su so juna, ni dai buƙata ta kada ya auri dangin Yarba wannan Amina. Hajiya na dariya ta ce, shikenan yaya, insha Allahu zan duba, wayata ce ta lalace amma an kai ta gyara, da zarar an dawo min da ita za mu ci gaba da magana kafin lokacin bikin. Umma ta gyaɗa kai tana faɗin insha Allahu. Daga nan suka gaba da hirarsu cikin son juna da 'yan uwantaka. Suna cikin hirar ne suka ji sallama daga ƙofar ɗakin Hajiya. Ta miƙe, ɗanki ne yaya Suleiman ne, dama yanzu nake shirin fita na gani ko yana gidan. Umma ta miƙe tana faɗin Allah sarki, yaushe rabon da na gan shi, ta faɗa suna ficewa daga ɗakin zuwa falo. Suleiman ne da ke zaune ganin Hajiya ta fito bayanta kuma Umma ne, duk da ya daɗe bai ganta ba, amma kamanninta da mahaifiyarsa kamar an tsaga kara ne. Miƙewa ya yi bakin ya ƙi rufuwa, ita kuma Hajiya zama ta yi tana faɗin hala ka ji labarin zuwar innan naka ne. Kai ya gyaɗa yana rankwafawa lokaci ɗaya yana faɗin inna ina wuni inna, an zo lafiya? Umma ta ƙarasa ta riƙo shi suka zauna kan kujera lokaci ɗaya tana faɗin masha Allah, ba shakka kalli Suleiman ya girma, take faɗa tana dariya. Shi dai murmushi yayi kawai kansa na ƙasa. Umma ta ce ashe kuma biki ya zo. To Allah ya sanya alkhairi, insha Allahu da ni za a yi bikin nan. Shi dai bai ce komai ba. Hajiya ce ke faɗin Allah ya yarda yaya. Kai Suleiman, baka tambayi ƙannanka ba da ɗan uwanka ba. Sai lokacin ya ɗago yana faɗin ina fata suna lafiya, ina Abdulmutallib? Duk da yanzu na manta kamanninsa kamar yadda ƙila ma shi ma ya manta ni. Umma ta saki murmushi kafin ta ce wa ya gaya maka, duk suna lafiya. Su Asiya ma makaranta ya sa ban taho da su ba, amma sun so zuwa. Mutallib kuma yana wajen aikinsa, kasa matuƙin jirgin sama ne. Suleiman ya gaɗa kai yana faɗin Allah sarki, Allah ya taimaka. Su Umma suka amsa da amin kafin Umma ta ce in ya samu dama zan ce ya zo ɗaurin aure, daga nan sai ya ga 'yan uwansa, ka san aikin nasu ne ko da yaushe mutum na sama kamar tsuntsu ba hutu. Suleiman ya ce haka ne kam, Allah ya taimaka. Nan suka ci gaba da hirarsu, shi dai Suleiman nashi e ne ko a'a. Cikin haka ne Umma ta ce Amina, kayan nan fa da kika ba da a yi ina jin an gama, domin tun wancan satin Sani kafinta ya kira ni ya ce an kammala. Hajiya ta ce masha Allah, kayan ɗaya na Aliya ne ɗaya kuma na Humaira ne. Umma ta ce auki ce ma na wannan sha'anin ne. Hajiya ta ce eh wallahi, ga ɓangaren da Humaira za ta zauna can babansa ya gyara mai, ita ma Aliya cikin gidan Baba Umaru za ta zauna. Umma ta ce hakan ma yayi tun daga fili, Allah ya kai mu, in na koma zan turo da kayan insha Allahu. Daga nan hirarsu ta ci gaba da Suleiman ya yi musu sallama zai fita, sai Umma ta sa ya ɗauki ruwa da abinci da Ta ɗiba ta rage ya kai ma Hamisu direba da ke cikin mota. Hira ta ɓarke tsakanin Umma da Hajiya, ba su tashi ba sai da aka kira sallar azahar. Suna idarwa Inna Mero ta shigo musu da farar shinkafa da miyar jajjage. Umma ta ci sosai, ta sha ruwa da lemo, suka ƙara dasa hira sai wajen 3 Baba Hayatu ya shigo, suka ƙara gaisawa kafin ya mata wasu bayanai kan shanayenta da ke hannunsu. Ta ce kafin ta tafi za su zaga ita da Amina ta duba su. Nan ya bar su ya fice zuwa ɗakinsa. Inna Mero ta bi shi da abincinsa. Zainabu da ke kusa Hajiya ta aika mata zo ga Inna Fatima ta zo. Sai ko ga ta nan da kula abinci ta zo gaida ta. Ta ji daɗi sosai da za ta tafi ta bata 5,000. Ta karɓa tana ta godiya. Ba su fita ba sai da suka yi la'asar kana suka fara zagayawa wajen kiwon su. Ita da Amina awakai da shanaye sun hayayyafa sosai. Umma ta ji daɗin ainin. Ta ba mu Hajiya 40,000 da ta zo da shi, ta ce ta ba mu Baba Zubairu na siyan abincinsu domin ta kwana biyu bata turo da kuɗi ba. Da farko ma ƙin amsa ta yi, sai da Umma ta mata jan ido kana ta karɓa. A mota suka ƙarasa gidan Baba Umaru, a waje suka gan shi. Suka gaisa da Fatima, shi ma yana mamakin ganinta. Kafin su tashi sai da ya ƙara nusantar da su akan su yi riƙo da zumunci. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.